Littafi So Mugun Wasa kashi na 8. Alhamdulillah gare ku mutan Yalwan Shandam. Babu munafikin da ya wannan haɗin fitinan ba kowa bane sai Haidar. Ajiyar zuciya ta yi tare da yin magana da ƙarfi da cewa sai na kashe ka Haidar, sai na kashe ka. Da sauri ta miƙe da kwalbar giyan da ke gefenta da ta gani ta ɗauka ta yi waje da gudu tana maganar sai na kashe ka Haidar, sai na kashe ka Haidar. Ku riƙe min banza, kar ku bari ta fita. 'Yan iska kattin banza, ba ku ajiye komai ba sai dai ku ci ku yi bacci. Da sauri suka tashi suka kamo sama suna riƙo ta, amma a banza baki ɗaya ta angaje su ta fita da gudu. Kawai dai damuwanta ta ga Haidar ta kashe shi. Allah sarki, farko kenan cikin littafin So Mugun Wasa kashi na 8. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. A huta lafiya ko kuma a yi sauraro lafiya. Wannan takaitacce kenan, barkanmu da dawowa. Riko Samha suka yi da gaske, wani balagaggen ƙarfi ta ji take ta sake ta barar musu daga rikon da suka yi mata. Kowa da abin da ke bashi mamaki kenan. Don haka sauran da sauri budurwar Haidar ta koma mota ta ɗauko koken, tana zuwa ta shaƙa mata lokaci guda ta ɗauke ɗif, sannan ta ce kuma da ita banza. Take aka ɗauke ta aka maida ta inda aka ajiye ta. Ajiyar zuciya Farida ta yi sannan ta ɗauki wayarta ta kira Asma'u. Bayan Asma'u ta ɗauka ne Farida ta ce kin ga mai gonar motocin ne, wai Haidar shine suke cewa mai gonar motoci, 'yan mata suke kiran shi da mai gonar moto. Asma'u ta ce ban gan shi ba, amma bisa binciken da na yi an ce baya Najeriya. Farida ta ce to ya dai yar iskan yarinyar nan na kama banza. Asma'u ta ce kada ki damu sai na zo. Farida ta ce sallama suka yi, ta amsa da to suka yi sallama. Da Farida ta tashi tafiya kuwa sai da ta sake jawo masu gadin sama kunne sosai, sannan ta faɗa musu ta musu jan ido inda suka wuce. Duk lokacin da Farida ta zo sai ta sa an yi wa Samha duka na fitar hayyaci sannan ta tambaya ina Haidar. Magana ɗaya Samha ke cewa shi take nema, shi take nema ta kashe shi ɗan iska, domin duk duniya babu jakin da ta tsana irin Haidar. Ko kallon Farida Samha ta sai dai ta ce ki waya da Haidar ki ce mishi Samha ne tana magana sai ta ga bayan shi. Kallon sama da ƙasa Samha ta yi wa Farida sannan ta ce amma dai kin ji kunya wallahi, duk saboda wannan jaki mai idanuwan mujiyan ne kika sa aka kawo ni nan ake azabtar da ni. To shikenan, da Allah ni ba ni hanya in wuce. Take ko suka gama hakan ɗin. Farida ne ta kira Alale a waya sannan ta ce, wato direban Haidar, bayan ya ɗauka sun gaisa ta ce Alale ga yarinyar nan fa a gabana, shin ita ce Samhar da take soyayya da Haidar? Murmushi yayi sannan ya ce ai Samha bata san mai gida ba, kowa dai ya sani ba ta son shi, kuma ke ma kin san da haka, ita ma ta san ba ta son Haidar, tana son dai Sahib. Kallon Samha kawai Farida ta yi sannan ta ce waye kuma Sahib? Samha ta ce ki tambayi wadda kike magana da shi mana. Hello Alale, waye Sahib ne? Alale ya ce yaron Haidar ne. Me yake yi wa Haidar bayan na san yaransa duka? Ya ce kawai dai ke dai ki yi wa Haidar magana, aiki yake wa Haidar. Farida ta yi dariya sannan ta kashe waya tare da cewa shegiya, Allah ya rufa miki asiri, da an ce mini ke kike soyayya da Haidar da yau na binne ki da ranki. Tana faɗan haka ta yi gaba abinta. Alale bayan ya gama waya da Farida ya kira Faruk ya gaya mishi yadda suka yi. Faruk ya ce to yanzu ina Samhan? Alale ya ce ban sani ba. Faruk ya ce to ka faɗa wa Farida maza maza ta ajiye Samha har sai Haidar ya zo tukun, ka faɗa mata kun yi magana. Alale ya ce to. Bayan sun gama ya kira Farida ya mata bayani. Komawa ta yi amma fur aka hana ta tafiya da Samha saboda akwai sauran da su suka je suke jiran kawu ya kawo memory card sannan su sallame ta. Farida ta yi alkawari cewa duk lokacin da suka buƙaci Samha su yi mata magana tana tare da ita domin Haidar zai zo. Da ƙirje suka bata Samha ta tafi da ita tare da sharaɗi mai girma. Bayan sun je gidan Farida ne duk Faruk da kanshi ya kira Farida suka gaisa, ya ce a wurin Alale ya amshi nan banta. Faruk ya ce Haidar ya ce in faɗa miki cewa kar ki kuskura ki bar Samha ta yi nesa da ke, domin idan ya dawo zai yi miki hukunci mai muni. In kuma ta tafi a kanki zai sauke, zai mata hukunci mai muni. In ta tafi a kanki zai sauke saboda ƙaryar da take cewar Haidar yana santa, don haka ki bata kulawa sosai yadda ya kamata, yadda zaki ba wa soyayyar Haidar kulawa. Ya san idan har baki tsare Samha ba to lallai ba za ki iya kula da zuciyarsa ba. Farida ta ce babu damuwa.
Faruk ya ce wa Farida ta bashi Samha. Bayan an ba wa Samha ne tana jin maganar Faruk ta ce, "Faruk, ina Sahib yake?" Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Bara in baki shi." Murmushi kawai ta sannan ta ce, "Yawwa." Da sauri Faruk ya miƙa wa Haidar waya tare da cewa, "Samha za ta yi magana da kai." Murmushi yayi ya dafe daidai zuciyarsa yana kallon Faruk inda ya sa wa Haidar waya a kunne. A hankali ya ce, "Samha." Dariya Samha ta yi sannan ta ce, "Sahib, ya kake? Da fatan dai kana lafiya. Ka yi haƙuri don Allah idan na maka wani abu. Na san babu wanda ya haɗa mana wannan munafurci sai Haidar. Kada ka samu damuwa, ni da kaina zan kashe maka banza. Yanzu haka ma ina nan gidan wata jakar budurwarsa, wai zai zo ya yi mini duka, ni kuma ina nan ina jiran shi in samu wuƙan da zan caccaka wa banza ya mutu. Kaga daga nan shikenan sai mu gudu abinmu. Ka taya ni nemo ahalina, daga nan sai mu yi auren mu, shikenan mun kau da matsala ko ya kace?" Duk maganar da Samha take babu inda ta numfasa, haka take ta surutu kamar an sa mata karatun dictionary a kanta an ce kada ta huta. Hawaye ne gangaro daga idon Haidar. A hankali ya ɗago idonsa ya kalli Faruk. Murmushi Faruk ya mishi, ya matsa kusa da shi ya dafa kafaɗin shi alamun jinjinawa. Samha ta ce, "Kayi shiru, ko har yanzu kana jin tsoron Haidar ne?" Murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Ba na jin tsoronsa, amma idan har kin san kina son Sahib da gaskiya, to ki janye ƙudurinki na cewar zaki kashe Haidar ko zaki caka masa wuƙa. Kada fa ki manta Samha, Haidar shine gata na kuma shine komai na sinadarin rayuwata." Ip Samha ta ji wani yanayi ta ce, "Maza maza Sahib, ka tofar da wannan yawun da ke bakin kan dan Allah, duk ka cire shi. Allah ya sauwaƙe Haidar ya tsare ni ya zamo gatanka, sinadarin rayuwata. Kai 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 kai, ba gara ma in mutu in huta ba? Me kake ji ne tukunna? Haidar yana da shi, meye ne yake da shi? Ka rabu da Haidar, na ma alkawari zan gina mana rayuwa mai inganci. Tunda ka ce kana so na, shikenan, ka rabu da Haidar. Ba sai ka faɗa mini kalmar baka so na ba. Faɗa mini kana so na in samu daɗi in yi bacci mai salama yau." Da sauri Haidar ya ƙara danna daidai zuciyar shi ya ce wa Samha, "Ina son ki, ina son ki, ina son ki, kuma na yi alkawarin auren ki. Da fatan za ki zamo marufar asiri na." Murmushi ta sannan ta ce, "Wallahi kuwa duk wanda yake kin raba ni da kai sai na kashe banza. Ni ma ina son ka sosai, amma da Allah kada ka bari a sake raba mu." Goge hawayen idanun shi ya sannan ya ce, "Kalmar ƙarshe kenan wani Samha ta fita daga bakinki. Dole ki koya wa zuciyarki son Haidar idan har kina son gani na a raye. Idan kuwa ba haka ba, to tabbas na tabbata zan mutu don rayuwata ba ta da amfani." Tsaki Samha ta yi sannan ta ce, "A'a, ka taɓa ganin an haɗa gaskiya da ƙarya ne? Ko ka taɓa ganin wanda ya ce zunubi da lada abu ɗaya ne? To yanda bana son zunubi haka bana son Haidar. Yanda nake son tarin lada haka nake son Sahib. Ina faɗa maka wannan gaskiyar ne har zuciyata, da kai nake son matsayin rayuwa, matsayin mijina." A hankali Haidar ya gyara kwanciyar sai ce, "To na gode sosai, ki zauna lafiya, zan sa Alale ya kawo miki waya." Murmushi kawai ta ce, "To na gode." Ya ce, "Yawwa." Ya kashe wayarsa. Bayan Haidar ya kashe ya kalli Faruk ya sannan ya ce, "Lallai da babban aiki ja a gabana." Murmushi Faruk ya yi tare da tausawa ya ce, "Kwarai kuwa, maganar da nake gaya maka kenan ai a halin da kake, amma kace min ba haka ba. To ka kwantar da hankalinka, komai zai zo da sauƙi." Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi har zuwa yanzu hannunsa na daidai setin zuciyarsa ya ce, "Haba Faruk, ta yaya ne komai zai zo da sauƙi? Ni a haka zan yi ta zama a gaban Samha a matsayin Sahib? Haba, kai ma dai ka san wannan ba mafita ba ne ai." Faruk dai a haka ya ta kwantar wa Haidar hankali har da ƙara mishi ƙwarin gwiwa sosai akan zai samu Samha, zai yi nasara a wurinta kuma. A haka kuwa bayan ta gama waya da Sahib ne sai murna take da jin daɗi dai, domin yau tana cikin farin ciki. Zuwa yanzu ta kau da babbar matsalarta da Sahib, saura matsalarta guda ɗaya da kawu da kuma maganar ahalinta. Alale ne ya kawo Samha waya mai matuƙar kyau da tsada kamar yadda Sahib ya mata alkawari. Babban farin cikinta dai yau dai ya samu sosai. Alale ya saka mata namban Haidar tare da ce mata ga namban Sahib ɗin, ya ce ki kirawo shi. An saka miki kuɗi a wayan ɗin duka.
Samha ta yi godiya sosai. Bayan ya tafi ne ta nuna wa Farida wayar da Sahib ya kawo mata. Farin ciki ta yi sosai a wayar ɗin, mai matuƙar kyau ne. Ta ƙara kallon wayar da kuɗin da ta gani a cikin wayar, amma ba abin mamaki ba ne, domin duk wanda yake tare da Haidar shi ma kanshi miloniya ne, domin Haidar baya baƙin ciki da samun wadda ke tare da shi, tamkar bai san darajar kuɗi ba. Shi yasa duk macen da take tare da Haidar, in har ya kasance miji a gare ta, to ta gama. Uwa uba yana da hali mai kyau da kuma ibada. Lallai namiji mai ibada abin so ne ga duk macen da ta san kanta. Su ma haka zalika maza, mace mai ibada abin so ne ga duk namijin da ya san kanshi. Miƙewa kawai ta miƙa mata wayanta tare da cewa, "To, Allah ya sa alkhairi." Ta amsa da amin, ta gode. Tashi ta ta nufi cikin, ta bar Samha a falo. Farida tana tashi Samha ta kira Sahib, inda suka sha hiransu sosai. Tana cikin jin daɗi da annishuwa, amma dai Haidar yana damuwa. Ya yi yunƙurin bayyanar da kanshi a wurin Samha, amma yana tsoron abin da zai biyo baya. Don haka a dole ya haƙura, inda ya ci gaba da ita yana kwantar don mata da hankali tare da sa ta farin ciki da jin daɗi. Rayuwar Sama na ci gaba da tafiya a haka take rayuwarta a gidan Farida. Yana can yana jinya, alhamdulillah sauƙi ya samu, domin Sahib ya shaida mata a satin nan zai dawo insha Allah. Tana cikin farin ciki sosai domin ji take kamar satin nan ta jawo shi yanzu. Dukan da ake wa ƙofar gidan Farida ne yasa ya farkar da Samha daga baccin da take. Ta tashi ta kalli agogo, ƙarfe 3:05. Samha ta ce, "Lafiya dai?" Daidai lokacin da Farida ta fito daga ɗaki ta ce, "Samha, maza maza tashi ki maza ta kanki, in mutanen nan suka kama ki tabbas za su kashe ki, saboda haka ki ɓuya, dan ni ba zan tona miki asiri ba. Na yi wa Haidar alkawari ba zan taɓa bari wani abu ya same ki ba, don Haidar ya ce idan wani abu ya sami Samha, hakika soyayya ta za ta rushe daga zuciyarsa." Sama ta ce, "Haidar kuma?" Farida ta ce, "Sosai." Sama ta ce, "Ba dai Haidar ba, idan dai saboda Haidar ne to lallai ba zan ɓoye ba wallahi, domin duk duniya ba abin da na tsana irin Haidar, ko mai sunansa." Farida ta ce, "Yanzu babu lokacin jayayya ko nuna ƙiyayya, ki yi haƙuri, ko ba dan Haidar ba ki yi abu dan ni, ki yi haƙuri, kada ki kawo aikin gaba a yanzu." Ci gaba da dukan gidan ake kamar za a balla ƙofa. Farida da kanta ta sa ta ja Samha ta kai ta bayan gida, ta je ta ɓoye ta cikin shukoki, sannan ta dawo ta nufi ƙofar gidanta. Tana isa ta buɗe ko tare da cewa, "Waye ne?" Tana buɗewa ta yi magana cikin yanayin bacci take cewa, "Yaya ne, ina Samha?" Farida ta ce, "Samha kuma? Eh, kada fa ku ɗauki mutane 'yan iska mana, ba jiya da daddare kuka zo kuka turo aka tafi da ita ba?" Daga cikin motar ogan nasu ya ce, "Ke, kada fa ki ɗauki mutane 'yan iska, uban waye ya zo ya tafi da ita?" Farida ta ce, "Yoni ya za a yi na sani, tunda dai masu son ganin Samhan suna da yawa." Fitowa ogan ya yi daga mota, sannan ya zo ya shaƙe Farida yana dukanta ba ji ba gani, sai da ya tabbatar ta bugu sannan ya ce, "Ina Samha take don kutumar ubanki? A uzu billahi." Farida ta ce, "Ba ta tare da ni." In ƙara dukanta ya haɗe da harbinta, sannan ya ce, "Ina Samha?" Murmushi Farida ta yi ta ce, "Samha ba ta tare da ni." Riƙe kanta ya yi sannan ya buga shi da bango tare da dafe goshinta, ta sa wani ihu don sai maka, "Samha ba ta tare da ni, ba ta tare da ni. Ku ɗauko min fetur a motata yanzu nan na babbaka ta." Ɗauko mishi fetur aka yi zazzaga a kanta, ya ce, "Faɗa mini inda take kan na kunna miki wuta." Dariya kawai ta yi ta ce, "Samha ba ta tare da ni." Wani ne ya ce, "Oga, Samha ba ta tare da ita, ka bar ta kawai, kar ka ƙona ta, mu tafi da ita." A haka suka ja Farida suka jefa ta a bayan mota suka wuce. Samha ta fito daga maɓoyarta ta yi cikin gida, ta sa katuwar hijabi da niƙaf ta sa, ta ɗauki wayarta ta fice daga gidan baki ɗaya. Kai tsaye gidan kawu ta nufa. Akwai tafiya amma da ƙafa dai saboda yanayin da take ciki. Tana zuwa ta fara dukan ƙofar gida, da mamaki ta ji ƙofar a buɗe, inda da sauri ta shige gida. Kawu ta gani a yashi tsakiyar gida cikin yanayin maye. Da sauri ta isa kusa da shi ta fara kiran shi, "Kawu, kawu, kawu, ka tashi." Kawu yake mata wani irin minshari. Ta ce, "Tashi kawu, dan girman Allah buɗe idon ka." Samha ce. Dariya yayi sosai sannan ya ce, "Haba Sama, kin tafi kin bar ni sai tunanin ki nake." Samha ta ce, "Ai yanzu na dawo, ba zan sake guduwa ba. Faɗa min su waye suke nema na za su kashe ni?" Cikin maye kawu ya ce, Kin yadda zaki aure ni?" Ta ce, "Sosai ma zan aure ka mana, faɗa mini, ba ni da miji sai kai." A hankali ya tashi sannan ya ce, "To mu bar wannan gidan, na yi imani za ki iya ganin su yanzu ma kuwa." Da sauri ta miƙe, kawu na ɗingishi. Bai wani daɗewa ba ya fito da wata jaka a hannun shi yana jan hannun Sama suka fice daga gida. Ai kuwa suna fita sun yi bayan layi, ba su daɗe ba kuwa motar su ta yi fakin ƙofar gidan kawu.
Ga baki dai suka fita suka shiga gida inda suka ga babu komai a gidan ɗin har ɗakin kawu. Kalandun hotunan Sama suka gani, duk bangon ɗakin an rubuta "Samha, I love you, I love you." Duk an bi an yi kissing ɗin hotunan ɗin. Budurwa ce sabuwar balaga. Wayo Allah, wani irin yanayi ya ce da kyau Khalifa, wato soyayya ko kun gani, soyayya yake da yarinyar nan, shi yasa ya ɗauke mu wasu a jawo wawa kawai. Inda ya ƙare wa kallon hotunan Samha ya yi dariya ce, "Kaga shegiyar yarinyar nan, da uwarta take kama sosai." Murmushi kawu ya sannan ya ce, "Shege kawu, wato ya gajar fata da manyan idanuwa kamar yarinya, ƙaramar yarinya da ita ta tafi da imaninsa, shi yasa ya makale mata." Kawu, "Ƙarya ne, babu uban da ya isa ya tona mini asiri a duniyan nan, dan na tabbata idan yarinyar nan ta amshi memory card ɗin nan, tabbas akwai bala'i a ƙasar nan. Nan suka ci gaba da zagayawa suna bincike a gidan, babu abin da suka gani, babu memory card ɗin kwata-kwata. Waya ya ciro daga aljihunsa ya yi latse-latse sannan ya kara a kunne. Bayan wani lokaci ya fara magana, "Ranka ya daɗe, ba mu samu Samha ba, kuma ba mu samu Khalifa ba. Haka kuma maganar memory card babu shi wadda ake wayar da shi." Ya ce, "Babu ruwana da maganar memory card, kawai a kashe Samha, a kashe Khalifa, tunda su ne suka san inda memory card ɗin yake, don ni babu wadda ya sai ya ɓata ni a idon jama'a." Ya ce, "An gama, ranka shi daɗe." Bayan sun gama waya ne yayi suka fice daga gidan, suka bi bayan kawu da Sama ko za su gansu. Sun shige mota sun fita kenan, suka jefar da Farida da ita wadda a ganin su bata da sauran amfani a gunsu. Farida tana ji tana gani suka ja suka tafi suka barta. Murmushi ta sannan ta tunkari gidanta. Kawu da Samha kuwa wani daji suka nufa wadda Ilo ne ya yi musu jagora. Bayan sun je ne sun nutsu, kawu ya kalli Sama sannan ya ce, "Gaskiya na cutar da rayuwarki, dan girman Allah ki haƙuri ki yafe mini." Bata ce komai ba. "Babu damuwa." Ya ci gaba da cewa, "Memory card baya hannun kowa, yana hannuna. Gobe idan Allah ya kai mu zan baki, ki yi ƙoƙari ki cika burin mahaifinki." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "To kawu." Ganin Ilo ya tashi daga wurin ne yasa Sama ke cewa, "Kawu, mu sake wuri, domin mutum ba abin yadda ba ne. Mai yiwuwa Ilo zai iya tona mana asiri, mu bar nan mu koma cikin mutane." Kawu ya ce, "To lallai kan mutum ba abin yarda ba ne." Domin dai Ilo yana fita ya kira mutanen nan suwa inda ya sanar da su abin da ake ciki. Don haka kawai suka ɗauki mutane suka taho wurin ɗin, yayin da su Sama suka tashi suka ɗauki motar su suka bar wurin. Suna shiga gari kuwa Samha ta ce da kawu, "Mu je gidan Farida, ba za su sake neman mu a can ba, za mu zauna a wurin kafin komai ya zamo daidai." Babu musu suka tafi gidan Farida. Bayan sun je ne suka fara mai da yadda aka yi da Farida ta ba wa kawu labari inda suka yi da wawu. Kawu ya ce, "To Allah dai ya sauwaƙe." Abinci Farida ta kawo musu suka ci, inda ya mai da komai da abin da ke faruwa. Wayar Samha da ke ringing ta jawo daga inda ke ɓoye a jikinta, namban Sahib ne ya sa ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne ya ce mata ya dawo. Ta yi murna sosai ta ce, "Yaushe ka dawo?" Ya ce, "Jiya na dawo." Fatan ai alkhairi ta yi mishi, ta ce za su yi waya idan Allah ya kai mu. Ya ce, "To ba damuwa." Bayan ta gama wayar ne kawo ya ce, "Ke da waye ne?" Ta ce, "Wani ne ba za ka san shi ba, shi ne ya taimaka mana." Daga haka bata sake magana ba, shi ma kawo bai ce komai ba. Bayan sun je sun gama komai ne suka samu kawo inda suka ci abubuwan da za su yi sun ci. Sun je sun bincika inda Ilo ya faɗa musu, ba su gansu ba. Aiko sun ci sannan suka ce ya musu ƙarya, saboda haka za su ci uban shi. Aiko sun mishi ɗan banzan duka saboda ya gaba ya kiyaye. Da daddare kawu ya shirya ya tafiyarsa wurin wasan cacar shi, inda aje aje ya dawo ya yi mayayen shi tatil ya dawo gidan Farida. Bai sani ba ashe akwai waɗanda suke biye da shi har gidan. Bayan ya zo ne sai ya ga gidan da kawu ya shiga ya koma. Ya je ya faɗa wa su wawu inda ya ga kawu ya shiga. Lalle kuwa ya ga gidan Farida ne, inda ya zo suka sa tsaro sosai, ba nan ba ne kan, amma dai insha Allahu gobe zan zo da safe. Ya ce ba damuwa. Tun da safe Haidar ya kirawo Samha suka gaisa, ta ce mishi, "Yau zan ganka?" Ya ce, "Yanzu nan ma zan je wurin training ne, idan na zo zan zo insha Allahu." Samha ta ce, "Kila dai ni zan zo, dan ba zan iya jira sai ka dawo ba." Murmushi kawai ya ce to. Bayan sun gama waya ne ta tashi ta je ta yi wanka, ba da dadewa ba ta fito ta yi shirinta mai kyau ta bar falo. Zama kawai ta yi gefen kujera ta ce, "Kawo, zan je in da yanzu, da Allah ka kula, amma fa kada ki daɗe." Bata masa magana ba ta aka banko ƙofa da ƙarfin tsiya. Ganin su wawu ne yasa kawu ya tashi da sauri ya zauna ya kalli sama. Dariya kawai wawu ya sannan ya ce, "Ɗan iska, tsohon maye, wato kai duk duniya babu babban jibgegin mara rabo irinka, wato ka bai Ka bari zuciyarka ta ruɗe ka, ka faɗa wa soyayyar da ka san ba za ta maka amfani ba. Ka faɗa soyayya da yarinyar da ka gama renonta, ka mata horo na zalunci da kafiyar zuciya, yarinyar da ka koya mata rashin tausayi bare ta ji kan wani, wai ita kake so. Ka guji miliyoyin kuɗi, miliyan fa 50 za a baka saboda san rai, saboda ita ka guje. To sannu baban soyayya. Wawu ne ya ce, to wannan ma duk dai ba shi ba ne mafita. Ina memory card ɗin nan yake? Murmushi kawu yayi, sannan ya sa hannunsa aljihu ya ciro memory card, ya murmushi, ya ɗaga memory card ɗin sama ya kalli wawu ya yi murmushi. Wawu ya matso kusa da kawu ya ce, ba ni. Kawu ya ce, ba zan baka ba fa, duk sai kun ajiye makamanku. Da sauri suka yi murmushi, inda kawu ya tashi daga inda yake ya matsa kusa da sama. Wawu ya ce, kai, kada fa ka ɗauke mu ƙananan yara, ka ji ko? Ka bamu. Bai yi magana ba ya miƙa wa Samha memory card ya ce, ki riƙe memory card nan da kyau, maza kuma ki gudu ki bar nan. Murmushi kawu ya sannan ya ce, zan biyo ki a baya. Bai rufe bakinsa ba kawai wawu ya dirma mishi wani alburushin bindiga a ƙafa. Samha ta ce, wayyo Allah kawu, kada fa ka mutu, ka rufa mini asiri dan Allah. Murmushin ƙarfin hali yayi cikin wani irin yanayi na dakiya da muryar ta waɗanda suka fara jin jiki ya ce, ba zan mutu ba Samha, tabbas sai na sada ki da farin ciki rayuwarki. Ki tabbatar kin tsira da memory card ɗin nan, zan yi matuƙar alfahari da ke. Yana faɗin haka ya faɗi ƙasa. Da gudu suwa suka yo kan Samha, wani irin ihu ta ya haɗe da wani irin jijjiga da ƙafarta, take ta watsar da su kuwa. Ƙatuwar wuƙan nan da ke wurin ta ɗauka ta yo sama ta tara hannuwanta a wuƙar nan ta dawo da ita, take ta riƙe wuƙan nan gam. Kallon su kawai ta yi ta ce, duk wanda ya shirya wa barin duniya mai ƙararren kwana ya tinƙaro. Nan ya fara tattaki da niyyar matsowa kusa da ita, kan ya matso kuwa ta jefe shi da wuƙar nan, ai kuwa bisa dace ko ta yi nasara. Da gudu suka yo kanta, ganin hakan ya sa ta yi waje da gudu suka fita a ɓarke. Gudu take tamkar za ta tashi sama, amma ji take kamar ana maida ta baya. Da sauri ta cire hijabin da ke jikinta don gani take shine ke riƙe ta. Wurin tirenin ta nufa inda ta yi wa tsinke, tana zuwa domin haɗuwa da Sahib wadda shine kaɗai zai mata maganin wannan matsalar da take ciki. Haidar ko ganin Samha ta zo kawai ya buga waya bata ɗauka ba yasa zai fita daga gidan, hakan kawai ya fito don tafiya. Yana shiga mota Alale ya ce, ranka ya daɗe, ga Samha fa. Da sauri Haidar ya juya ya hango Samha da wasu jibga-jibgan ƙatti suna biye da ita, babu ɗan kwali a kanta, ba hijabi ba takalmi. Haidar ya ce, subhanallahi. Kallon shi kan shi ya a madubi ya gan shi a mazaunin Sahib, don haka ya kalli Alale tare da cewa, maza maza ka kira su Shamsu yanzu nan yaransa, saboda idan zai zo a matsayin Sahib baya tafiya da kowa. Kafin ya gama magana Samha ta shigo cikin hall ɗin da gudu, a tunaninta za ta samu Sahib. Da gudu Haidar ya fita ga mota. Kan ya shige hall ɗin nan ya jiyo maganar Samha daga saman beni tana kwala mishi kira, Sahib ka taimake ni. Da sauri yayi wani irin tirjiya inda ya jiyo inda yake jin sautin muryar tana fitowa. Hango ta yi a saman beni hawa na uku tana ɗaga mishi hannu, ga su nan sun zagaye ta, wasu da wuƙa wasu da bindigu. Wanda ya fi girma Haidar, wanda ya fi Haidar ɗin girma ya ga yana tunkarar Samha da wuƙa, ɗaga murya ya yi sosai ya ce, kai saurara, ka kiyaye ni, kada ka kuskura ka taɓa min zuciyata. Idan wani abu ya same ta sai na tsiyaye maka idanu babu tausayi. Inda wawu ya ce, oho, soyayya kai ma, to ni za ka tsiyaye wa idanu? Wawu wani irin mari ya yi ma Samha wadda ya ce, waye wancan kuma? Lallai kuwa abin akwai firgici, wato ga kawu ga Sahib, to bara in tunkuɗa kiki faɗo ƙasa, idan ya so sai mu gani ko zai iya riƙe ki. Shi ma dai ya ga abin da kawu ya gani ne. Lallai dukan ku zan haɗa ku in kashe ku baki ɗaya. Zan ɗauki memory card ɗin. Liƙa wa kawu ya yi sosai sannan ya ce, ka shirya, ga zuciyar nan taka, idan har kana son ta sai ka shirya tarbarta. Haidar ya ce, to shi kenan, kada fa ka kuskura ka jefo ta, don idan har ka faɗar da ita daga nan to lallai kuwa sai na hau jirgi zan faɗo da kai. Dariya wawo ya sannan ya harbo sama da kafarsa yana cewa, ga zuciyar nan taka ta taho. Wani irin ihu Haidar ya yi inda ya matso wurin da gudu yana bin setin inda Samha za ta faɗo, ya miƙa hannunsa. Su kuwa su hau sai dariya suke suna nuna yadda Haidar yake. A saman hannun Haidar Samha ta faɗo inda yana riƙe da ita gam, ya durƙusa akan gwiwansa ya ce, tashi tashi, faɗa mini su ɗin su waye, Me kika musu? Hannunta yana riƙe da memory card gam ta ɗaga wa Haidar, har yanzu tana riƙe da shi jikin shi tana kuka. Ta ce, "Sahib, sun yanka min hannu, sun yanke ni." Tana magana cikin kuka, hannunta na jini inda ta taɓa fuskar Haidar da shi. Cikin kuka Haidar ya ce, "Yi haƙuri, babu abin da zai same ki, ina tare da ke, ki shiru ki daina kuka, kin manta ke jaruma ce, tashi ki gani, gaban idanunki zan kashe wanda ya yanka hannunki." Memory card ɗin ta miƙa wa Haidar ta ce, "Ka riƙe min wannan, kada ka bari kowa ya amsa." Daidai lokacin da suwawu suka sauko daga sama, yana zuwa kuwa kusa da su, sama ta yi wani irin harbi ta kai wa masa wadda ya sa ta kamewa kam kamar wata menene tana huci. Da sauri Haidar ya sauke Samha daga jikinsa ya ajiye ta, sannan ya ce, "Wani ɗan iskan ne ya yanke ta daga cikin kuwawu?" Ya ce, "Ni ne nan." Murmushi ya yi daga gefen baki sannan ya ce, "To jira ni ina zuwa." Sai da ya nisa sosai ya taho da wani irin mugun gudu, yana zuwa ya daka tsalle saman motar shi, ya wani irin juyi suka dire sama jikin Wawu, ya kai mishi wani mugun irin harbi da duka wadda ya mishi. Dukawa kawai ya kama hannunsa. Ai kama hannun nan da zai yi kuwa sai ji kake balat ya karya masa hannu. Baki ɗaya yaransa suka yo kan Haidar. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Duk zan zo kanku, ba sai kun taho ba, ku jira zan ga ɗan iskan da ya taka ta daga cikinku. Wannan shi ya yanke ta, na karya hannu, wani ɗan iskan ne kuma ya taka ta daga cikinku?" Ya juya yana riƙe da hannun shi wadda yake ƙoƙarin sukar shi da wuƙa ta baya. Riƙe hannun yayi ya murɗe, sai da ya tabbatar ya riƙe shi da kyau kuwa. Bisa mugun riƙo da ya mishi kuwa, shi ma sai gashi ya karya hannu, inda ya ciro bindiga ya saita Haidar da shi. Murmushi kawai Haidar ya ce, "To da ni kuke zancen, mu je zuwa." Aha, muna nan a cikin littafin So Mugun Wasa kenan. Wannan kenan. A can gida ko tun fitar su daga gidan Farida, cikin tashin hankali Farida ta kama hannun kawu ta je ta sa shi a mota ta yi asibiti da shi don ceto rayuwarsa. Juyowa Haidar ya kalli wanda ya seta shi da bindiga, murmushin gefen baki ya ce, "Ne za ka harba da bindiga kenan? To ba da himma mu gani, harbe ni." Har yanzu ƙara seta Haidar yake da bindigar. Haidar ya ce, "Idan har ka harbe ni cikin tsautsayi ko ganganci ya sa ka harbe ni, to lallai kuwa kaf ahalinku sai sun ƙare a duniya wallahi." A daidai lokacin da su Shamsu suka shigo wurin, motoci sun fi 10. Kafin motocin su gama tsayuwa, gwarazan mazaje katti-katti ne majiya ƙarfi suke fitowa, suka yo kansu suka kama su tamkar wasu 'yan wrestling suka kama su suke ɗora wasu a moto. Wadda ya saita Haidar da bindiga suka fara ci masa uba da shegen duka. Sai da suka tabbatar sun masa shegen duka sannan da kyau ya fitar yana fidda numfashin wahala, da ƙyar suka bar shi. Sai da Haidar ya je ya ɗaga Samha daga inda take, ya jawo hannunta kamar wani ɗan jagora, ya zo wurin da su Shamsu suke, ya ce, "Ku je da banzaye, sai na neme su, a ci gaba da azabtar da su." Alale ya bi shi da gudu cikin girmamawa, hararen shi ya sannan ya ce, "Ba ni makullin mota, zan je in kai Samha asibiti." Ya ce, "Ka bari a kai ta mana." Haidar ya ce, "So kake kai menene ka maida sai mai gida Haidar ya ganka da motarsa kuma ya yi faɗa?" Murmushi Alale ya sannan ya ba wa Haidar makulli. Samha ta kalli Sahib ta ce, "To mu je a keke napep mana." Ya kalle ta ya ce, "A motar nan za mu je." Daidai lokacin da ya buɗe mota ta shiga, sai kawai ya rufe ya zagaya ya shiga mota suka bar wurin. Tafiya kawai suka yi na ‘yan wani tattaki inda aka tattara ‘yan iskan nan duka kamar yadda Haidar ya bada umarni. Ya ce wawu kuwa har yanzu bai farfaɗo ba tun harbin da Haidar ya masa da karya masa hannu, ya jefo shi daga saman bene kamar yadda ya mata. Sai da ya kai ga Samha asibiti aka mata dressing sannan ya wuce da ita gida. Tunda suka tunkaro gida take cewa, "Sahib, ina ne za mu je ne wai tukunna?" Taɓe baki ya ce, "Haidar ne ya ce wai mu je gidan shi ki huta ki ci abinci, kuma baki ga yadda ya tausaya miki ba ne abin da ya faru da ke." Samha ta ce, "Ƙarya ne munafiki, ya san yana can yana jin daɗi dai, ya ce da ma na mutu dai." Sassauta murya ya sannan ya ce, "Ni wallahi Sahib," da ce, "Ni wallahi Sahib ba na son Haidar ba, haushi yake bani." Haidar ya ce, "Haba Samha, ki riƙa kyautata wa mutum zato mana dan Allah. Ya Haidar yana son ki sosai." Ta ce, "Babu wani nan, kai ya rena wa wayo, kada ma ka ƙara gaya min wannan magana, kar ka yarda da shi, na gaya maka, bare ka sa shi cikin masoya.
Murmushi kawai bai ce mata komai ba, suka ci gaba da magana. Ne tun baya tunda baya son tarayyar mu, har wurin training da ya hana ni zuwa, bana buƙatar haka. Gajeren tsaki ta ita ce da wasu banzayen idanun shi kamar na mage tana atini. Dariya Sahib yayi har da dukan steering mota, amma bai yi magana ba. So don haka duka duka a nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. A huta lafiya.